الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.
الله أكبر. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dandazon 'yan uwana musulmi a wannan babban fili kuma a wannan babban taro na musamman a wannan ƙasa ta Ghana, a wannan babban birni na Accra. Barkanmu da wannan yammaci na wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Sannunmu da zuwa, sannunmu da kasancewa a wannan lokaci. Fatanmu Allah ya sa albarka cikin abin da za mu tattauna, ya mana afuwa cikin abin da za mu yi na kuskure, ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon faɗa don shi, kuma ya sa mu tashi lafiya mu gama lafiya. Kamar yadda aka sani, malamai sun yi ta wa'azzuka da bayanai, Allah ya musu rahama, Allah ya taimake su.
Amin.
Ya kuma riƙe da hannunsu, ya agaje su, ya tallafe su a matsayinsu na haske ga wannan al'umma. An yi wa'azi ɗazu, Sheikh Bala Lau rahimahu hafizahullah ya yi mana hutuba mai ratsa jiki. Yanzu gashi an zo ana ta wa'azuka, tun ɗazu ake ta bugawa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kamar yadda kuka sani, mun haɗu ne saboda wata munasaba ta musamman da ɗan uwanmu cikin manya-manyan attajirai kuma 'yan agaji a wannan ƙasa mai albarka kuma Bismillah Ya gina katafaren masallaci, gashi a bayanmu muna alƙiblar wannan masallaci, masallacin da ake tsammanin ko a Saudiya yake ko a wata babbar ƙasa cikin ƙasashe. Ashe Allah ya kawo shi nan ƙasar Ghana, cikin manya-manyan ƙasashen mu a Afirka. Ga katafaren gida da ya gina don iyalinsa, buɗe wannan masallaci da kuma halartar ɗaurin auren 'ya'yansa shi ne haɗa mu a wannan guri. An buɗe masallaci, Allah sa albarka. Kuma wannan aure da za a yi ko aka yi, Allah sa albarka, ba su lafiya, zaman lafiya. Ba wani abin da zan yi mai tsawo, gajere ne, tunda akwai malamai suna nan daban-daban daga ƙasashe daban-daban. Abin da nake so na mai da hankali a kai kuma, 'yan uwana, musamman matasa, akan ku zan yi magana akan wata gaba mai muhimmanci ƙwarai da gaske, shine muhimmancin neman na kai, dogaro da kai, kasuwa, fita ka nema, kar ka yi bacci, miƙe, tashi, farka, fita, je ka nemo cikin falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk wani matashin da yake so yi rayuwa cikin yanci, rayuwa cikin mutunci, ya kare darajar kansa da addininsa, ya zama yana da kima a cikin al'ummarsa, ya zama mai amfani, ba wanda bai da amfani ba. To bayan musulunci, ƙwaƙwalwa gani suke duk wanda yake zama ya ci abinci ko ya je kasuwa, to bai kamata ya zama annabi ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ai kafin kai an yi wasu annabawa da manzanni wanda suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. Mahallu shahid a nan gurin, suna zuwa kasuwa. Idan har annabin Allah da kanshi zai buga ya je kasuwa ya kasa ya tsayar ya nemi riba, ni da kai ya kamata mu zauna a gida? Ana amfani da samari yau matasa, saboda zaman banzan matasa an mai da su 'yan shaye-shaye, saboda ba su da sana'ar yi an mai da su 'yan ta'adda. Duk inda kuka ga ana zubar da jini a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan, wallahi yaranmu ne matasa ake ɗauka. Wallahi da suna zuwa sana'a, suna kasuwa, suna aiki, ba su da lokacin da wani zai zo ya ba su bindiga su je suna rayuwa cikin dabbobi cikin daji suna kashe mutane. Ashe ya kamata samari matasa mu gane wani addini namu wayayye ne. Bayan ka zo masallaci, bayan ka zo gurin wa'azi, gobe kuma tashi ka fita ka je ka nemo. Ba bacci, ba zama haka. Tunda aka ce min annabi ma yana zuwa kasuwa, ai bai kamata in zauna ba, ya kamata in fita in nema. Kenan cikin abin da muke kira gare ku, ya ko matasa, ku yi riko da sunna, ku zama kuna da tauhidi, ba shirka ba bid'a. Kuma muna so ku zama 'yan kasuwa tsayayyu, masu tsayuwa da kafarsu bayan taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana annabawa suna zuwa kasuwa suna nema. To kuma bai kamata ku zauna ku ba ku nema ba. Idan baka nema ba, shine wani zai zo ya taya kai baka ƙwaya. Idan baka nema ba, shine wani zai zo ya taya kai baka makami ya ce ka je daji ka kashe wani. Idan baka nema ba, shine wani zai lalata maka tunani. Kai in baka nema ba, zaka zama baka da amfani a cikin al'ummarka. Da haka mu kula da wannan gaba, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya turo mana shi don mu koyi da shi. Annabi ya je kasuwa, annabi ya yi sana'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, matar da ya fara aura na Khadija binti Khuwailid, sun haɗu akan harkar kasuwanci. Manzo Allah ya tashi da kafarsa ya ɗauki kaya a laftu akan raƙumi, ya bar ƙasarsa ya tafi ƙasar Sham, ya je ya zauna ya kasa kaya, ya jira mai siya a siya, ya ɗora riba, ya dawo gida a yi lissafi, a cire uwar kuɗi, a cire riba, a bashi kasansa. Kai ya kamata ka zauna? Manzo Allah ya tashi Ya ɗauki itace, ya ɗauki dabbobi da ba nasa ba, ya je ya aikin kuɗi, ya yi kiwo na kuɗi. Ya ce kuntu ar'al ghanama li ahli makkata ala qararit. Na kasance ina kiwon dabbobi wa mutanen Makka a bisa wani ƙarari, wani nau'i na kuɗi, kuɗi da suke bani su sallame ni. Ashe sana'a ce, ashe bai kamata in zauna ba. Nana Khadija yana daga cikin hanyoyin da ta aminta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ta ɗauki amana ta bashi na kasuwanci. Ya fita, ya kasa, ya sayar, ya ci riba, ya ci a ciki, ya sha a ciki, ya biya bukatarsa. To wannan shine fa zo da addinin musulunci gaba ɗaya. Shine aka ce mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ita wannan aya gamammiyar aya ce. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iswatun hasana ko uswatun hasana. Kyakkyawan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Allah da ikon sa, malam Arama. Da Allah ya zo magana akan koyi da manzon Allah, sai bar koyi a buɗe kawai.
Allahu akbar.
Ku koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, saboda gaba ɗayan sa alheri. Duk abin da ya zo da shi albarka ne, alheri. Amma gawa da wanda yake tsammani, fatan samun gamuwa da Allah lami lafiya da ranar tashi alkiyama. Mai rabo, mai albarka shine ke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bayan mun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin kaza, a cikin kaza, to mu koyi da shi akan neman na kai, akan yin sana'a. Wato babban abin da yake damuna, yake damun da yawa daga cikin mutane, ga matasa Allah ya ba mu, ga ƙarfi, ga power, ga lafiyar ƙwaƙwalwa, ga lokaci, amma ba a fita aje a nema. Ba daidai ba ne ya ku samari matasa, ga sana'o'i, ga na hannu, ga wanda za ka je kai karatu, kai ilimi, ka zo ka samu abin da za ka ci ka sha, ka taimaki iyayenka. To amma abin da ke damuwa shine yau yaro tun yana cikin cikin mahaifiyarsa kake masa hidima. Ta je awo, ka biya kuɗi, ta haihu, kai mai hidima, a kai ka makaranta, a dada kai ka makaranta, a dada kai ka makaranta, a yi maka ɗinki, a biya ma kuɗin abinci, a biya ma kuɗin asibiti, a yi maka kaza, a yi maka, a yi maka, a yi maka, a yi maka. Ka girma yanzu ka fi babanka ma ƙarfi, amma ba ka iya kawo sule, ba ka iya kawo kwabo, ba ka iya kawo taro. Kana zaune sai dai kana jiran a tuka tuwo a kawo maka ko a kawo abinci a kawo maka. Ko 'yan siyasa sun zo su yi amfani da kai, su baka ƙwaya ka sha, su baka makami ka riƙe, ka je kai musu aiki ɗan gajeren lokaci, bayan sun gama su zubar da kai. Saboda me? Baka da abin da kake yi. Da ka samu abin da ka dogara da shi, da wani bai zo maka tayin kaskantacciyar sana'a, wulakantacciyar sana'a ba. Amma inda aka ci gaba, yara ba sa zama. Wani ɗalibi na yake gaya min, ɗan kasuwa ne, ya ce ai malam, ban taɓa ga inda ake neman kuɗi irin ƙasar China ba, kowa sana'a yake. Ya ce a China har a cikin gida. Ya ce malam, ina wannan yan fitilu fitilun nan da kuke siya, torchlight torchlight da yan fitilun nan kuke kukkuna, ce duk yawanci a cikin gidaje ba ake yin su, ba wai wani kamfani ne babba ginanne ba, matan aure da yara ƙanana suke. Dan China ɗan firamare sai ga akwai sana'ar da yake. Amma mu ga ƙasar noma, ga ruwa, ga yanayi, ga kaza, ga kaza, amma da gangan mun kashe tunaninmu, mun dakatar da kanmu, mun mai da kanmu baya. To shi yasa za ga muna ci baya, muna ci baya, saboda ba mu da dogaro da kai. Ƴan uwana musulmi, ya ku matasa, musamman harkar kasuwanci, ku shiga kasuwa, akwai albarka a cikin kasuwa. Kasuwanci yana daga cikin hanyoyin neman kuɗi da Allah tabaraka ta'ala ko shari'ar musulunci ta halatta mana mu yi.
Halal ne. Allah ya ce wa halallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
To kaga wannan albai'a, saye da sayarwa. Ana gaya muku cewa ku tafi kasuwa, ku kasa kaya, ku saya, ku sayar. Allah ya halatta muku, amma ya haramta muku cin riba, ko a cikin kasuwancin ko a wajen kasuwancin. Allah ya haramta mana mu ci haram. Ayoyi da dama Ubangiji ya ce kan mu ci haram. To kan mu ci haram, to mu nemi halal. Menene hanyar neman halal? Shiga kasuwa, je kai noma, je kai sana'a, tattara, zauna yaron wani, jire masa shago, ɗauki aike, je ka ka dawo. Gobe kai ne mai gidan, gobe kai ne zaka taimaka. Kuma yanzu ku, ya ku samari matasa, in ba ku je kuka nemi kuɗi ba, wa zai taimaki wannan addini? Idan ba ku fita kuka nema ba, wa zai tallafa wa wannan tafiyar? Wa zai agaza mata? Ya za ku zama nauyi akan iyayenku? Ya za ku zama nauyi akan ainihin al'ummarku? Samari sun zama barayi, satan takalma a masallaci, satar waya, ƙwace, fashi da makami, tsare hanya, zinace-zinace, shaye-shaye, dukkan aiki na barna da ta'addanci, sai a ga samari ne matasa. Ga kasuwanni nan wurin nema. A'a, ku farka daga baccin da kuke yi, ku nema, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baku. Umar Ibn al-Khattab wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya je sallama a gidan shi, bai fito ba, ya ƙara bai fito ba, ya ƙara bai fito ba, ya juya ya tafi. Sai ya fito daga baya, sai ce, ba na ji muryar Abu Musa a nan gidan ba? Aka ce eh. Sai ce, ina yake? Sai aka ce ai ya juya ya tafi, da ya sau uku baka fito ba ya fita ya Umar. Sai ce a kira mini shi. Aka kira shi, sai ya ɗauki sanda. Dama Umar yana da sanda a hannu ko yaushe. Ya ce, kai, yaya kai sallama ban fito ba ka tafi, kuma na fito na gaba ka nan? Ya ce ai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya zo ya nemi izini ko ya sallama sau uku a gidan ɗayan ku, in bai fito ba to ya tafi, saboda yana da uzuri ne. Sai ce yaushe annabi ya faɗi wannan hadisi? Ya ce annabi ya faɗa. Ya ce to ka je ka kawo min shaida akan wannan hadisin da ka faɗa, in baka ba sai na ladabtar da kai yau. Ya tafi jikinsa yana rawa. Ya je cikin sahabbai ya ce, don Allah ku taimaka mini, waye a gabansa ya ji annabi ya faɗi wannan hadisin? Ga Umar ya ce kaza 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 da sauransu. Sahabbai suke ta dariya, suka ce bari mu nemi ƙarami a cikinmu. Abu Sa'id al-Khudri shine ƙarami a cikinsu. Ce je ka ka raka shi, ka gaya masa annabi ne ya ce idan an zo gidan mutum an nemi izini, an buga sau uku ko an sallama sau uku bai fito ba, a tafi. Kai yanzu in ka zo ƙofar gidan wani sai ka buga mai sau 37. Ko ka zo kana kiran mutum a waya, ka yi ɗaya, ita ma waya kamar istizani ne ai. Ka kira ɗaya, ka kira biyu, ka kira uku bai ba, rabu da shi. Amma mutum sai ya kira ka wajen sau 40, wani ma sai ma miss call 70 70, sai ka ce zamansa kake yi. Wani ya magana ce, "Ah, to ku ba malamai ne magada annaba ba? To shi magajin annabi sai a masa rashin hankali? Ai ba daidai ba ne wannan." Ya gaya masa, sai muhallu shahid, sai Umar ya shika ya ce ba abin da ya shagaltar da ni ban samu wannan hadisin ba illa as-safaq bil aswaq, hada-hadar kasuwanci, shiga da fito. Wannan shi yasa watakila ranar da annabi ya faɗi hadisin nan ina kasuwa. Umar yana zuwa kasuwa, Ibn Khattab haka ya faɗa hadisin Bukhari, yace kunna natanawabu nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallama ana wa jarul li min al-ansar, da ni da wani makoci na cikin mutanen Madina, muna tanawubi, muna exchange, muna canji.
Ni in tura shi ya je kasuwa ya kula mana, ni in zo gurin Annabi ɗauki hadisi. Gobe kuma ni in je kasuwa, shi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Umar ibn Khattab ɗan kasuwa ne. Abubakar Siddiq ɗan kasuwa ne, bai da wata sana'a sama da kasuwanci. Me yake sayarwa? Tsumma, yadi, bazzaz ne Abubakar. Kuma abun mamaki, ka duba wani hikima ta Ubangiji don a nuna mana neman na kai, shari'a ta zo da shi. Number one, number two, number three, mutum na ɗaya, na biyu, na uku na kusa da Annabi duk yan kasuwa ne. Abubakar ɗan kasuwa ne, kuma ya zama shi ya fi kowa kuɗi a cikin sahabban. Da zaman banza, sana'a, kasuwa. Ha, ashe wannan ustazancin bai hana mutum ya je ya nema. Ashe ba laifi ba ne dan mutum yana addini, yana sunna, yana karatu, ya fita ya je ya nemo. Jiya na ga wani alaramma nan ya zo zai ja baki ba hula da yan jaka a bayansa. Na ce, "Ah, ya aka haka?" Sai wani ya ce ma, "Ai alaramma ne, amma fa ya shiga kasuwa ne, da kasuwa yake." Na ce, "To ya yi wa kansa, ya kyauta." Ya zo ya ta zuba Ƙur'ani, gobe kuma ya tafi kasuwa. Haka ake so. Sai na Abubakar yana da kuɗi, ya taimaki musulunci da kuɗin shi. Bayan shi ne magajin Annabi, sannan ya ba da kuɗi. Manzo Allah ya ce a taimaka, a taimaka, a taimaka. Abubakar ya ɗauki caji, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rawar jiki. Ya ce, "Ya manzon Allah, ga dukiya nan na ba da ita gaba ɗaya." Annabi ya ce, "Me ka bar wa iyalanka?" Ya ce, "Na bar musu Allah da manzon Allah." Ya tsira. Da bai da shi zai bayar? Ka tambaya, bayan ya bayar din Allah bai dada bashi ba? Bayan ya bayar duka din kuma Allah ya dada ƙara masa. Ranar da aka naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin halifa, bayan an masa mubaya, kurin sai washe gari ya ɗauki jakarsa ya rataya a gadon baya, sai kasuwa. Aka ce, "Ina za ka je?" Ya ce, "Kasuwa." Aka ce, "Kana khalifa, ya za ka tafi kasuwa?" Idan baƙi sun zo, in an kawo matsala, isha to zan zauna, wa zai ciyar da ni? Aka ce, "To ka zauna, za a sa maka albashi." Ka duba yadda ya muhimmantar da kasuwanci da nema. Yaya mutum zai zo ya zauna miƙa ƙafa? Ba daidai ba ne. Haka shi ma Umar kasuwa. Sayyidina Usman ko dama kakai magana kasuwanci, a ba magana. Ɗan kasuwa ne na gaske, mai fita waje ma ya ɗebo kaya. Jama'a, waɗannan fa su ne manya-manyan abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana yayyo odar kaya mai yawa na abinci, laftu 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 na raƙuma. Aka kawo kaya, 'yan kasuwa suka zo suna tayawa. Aka yi ta tayi, Usman yana cewa, "Albarka, albarka, albarka, albarka." Wannan manyan 'yan kasuwa na ƙasar gaba ɗaya suka ce, "Wannan kaya ba wani wanda ya isa ya siye shi sama da farashin da muka siya, ya Usman." Ya ce, "Ina da wanda ya siya sama da naku. In za ku ƙara, ku ƙara, in ba za ku ƙara ba, ku ba ni guri." Suka ce a gaya musu waye ya isa ya siya wannan kayan. Ya ce Allah ya saya. Ya ce a gaya wa mutane su zo su bi layi, ya ba da wannan kayan saboda Allah gaba ɗaya. Kasuwa yake yi, kaya yake sayowa, ya yi oda. International businessman ne Sayyidina Usman. Ali bin Abi Talib kuma shine halifa na huɗu ba? To shi saboda sana'a har dako yayi, dako, ya shiga kasuwa ya dako dan ya je ya nemo. Sahabbai nawa suka fita suka yi dako? Sahabbai nawa suka je gona suka yi noma? To ina sunna suke, ya Ahlus sunna? Akwai sunna a cikin kasuwa ma ai. Akwai sunna a cikin koyi da sana'o'in da annabawa da sahabbai suka yi. Daka ya ku samari, cikin magance matsalolin da suke damun mu a yau, ku fita ku nema. Ko mutum yana harkar da'awa, harkar addini ne, ba laifi. Wannan lokacin ka je ka yi, wannan lokacin ka zo ka yi. Wannan na Allah ne, wannan kuma naka ne da na iyalinka. Sannan idan mutum ya shiga kasuwanci, to ya kamata ya zama yana da waɗannan sifofi Kamar haka. Wannan kuma saƙo ne ga 'yan kasuwa gaba ɗaya. Na farko dai, 'yan kasuwanmu, kun ji waɗannan na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam 'yan kasuwa ne, kuma duk cikinsu ba wanda bai yi wa addinin Allah aiki ba. Kaga Abubakar misali, ya ba da duk dukiyarsa don yawa Allah aiki. Da haka babu asara don ɗan kasuwa ya yi wa musulunci hidima, ya kashe wa Allah kuɗi, ya kashe wa addinin musulunci kuɗi, ba abin da zai ƙara mai illa ci gaba da ɗaukaka da addu'a. Yanzu bawan Allah nan da ya gina wannan katafaren masallaci, hadisi ɗaya kurin aka karanta ɗaya, wallahi ya ishe shi. Manzo Allah ce: "Man bana lillahi baitan walau ka mafhasi qata." A wata riwaya: "Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna." Ko man bana Allahu masjidan, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci. Alhaji Ibrahim ya gina wa Allah masallaci, gashi nan hawa nawa?
Biyu.
Hawa biyu, hawa uku, da miliyoyin kuɗi. Kuɗi ne a lillike a jikin masallacin nan. Annabi ya ce sai Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Kai, ko da ɗan ƙaramin masallaci ne ka gina, bai wuce ɗakin abin ɗin kurciya ba, Allah ya maka wannan alƙawari. Wannan masallacin da kasuwa aka gina shi, da kuɗin kasuwa aka gina shi. Kenan muna so mu samu irin wannan bawan Allah millions da yawa. Ɗazu Malam Daurawa hafizahullah yake cewa da ya zo, na san yana so ya bayani amma bai da lokaci, sai dabara irin ta malamai, ya ce duk wata aya, duk wani hadisi da Allah ya magana akan falalar mai gina masallaci, Alhaji Ibrahim, Allah ya tara maka su gaba ɗaya. Ashe mutum yana iya amfani da kuɗin sai samu aljanna. Abubakar ya yi hidima. Umar shi ma da aka zo ranar da Abubakar ya ba da dukiyarsa duka, shi ma je itattaro itattaro, ya ce: "Ya manzan Allah, gadawa." Da bai nema ba zai kawo? A'a. Kada a zo ana neman taimako bakin ciki ishe ka, baka da taro, sai zage-zage a bakin titi kawai. Umar ya je ya ɗebo rabin dukiyarsa. Manzo Allah ya ce: "Yaya wannan?" Sai ya ce: "Rabin dukiya ta ce gaba ɗaya." A riwayar aka ce sai da Umar ya kawo, sai kuma Abubakar ya kawo. Sai Umar ya ce: "Tab, na daina jayayya da kai Abubakar har abada. Duka ka ɗebo ka kawo duka." To kaga imanin ai mataki mataki ne. Ya ce: "Ni dai ga rabi." Abubakar ya ce: "Ni kuma ga duka." To Usman kuwa ba zai lissafu ba hidindimu da ya taiwa musulunci da dukiyarsa da abin da Allah ya bashi. To ka zama mai amana. As-sidqu wal amana wal wafa. Wannan sifar duk mai neman kuɗi, mai sana'a ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta magana akan gaskiya, ba wai sai a cikin kasuwa ba. Ba ni duk ayar da zaka iya tunawa. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ai ba sai na fassara ba, ƙaro wata.
إن المتقين في جنات ونهر.
Mu je, mu je, mu je.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Duk inda kuka ji sidiku kawai ba sai na fassara ba. Ƙaro, ƙaro, arama, ƙaro. Mu je.
والصادقين والصادقات.
Wai ka ji ashe har da mata ma cikin masu gaskiyar, kuma har da ku. Ƙaro, ƙaro, ƙaro. Ƙaro, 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 arama. A ba dama arama ya ɗan sha ruwa ko? To, ina nan ina jiran ka. Allah Tabaraka wa ta'ala.
Eh, yawwa.
Kai kaji.
An
Kai kuma sai ana jan aya kake zuwa? Da kun ka bari sai an shiga wani ka sauka da Allah ya kama ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama Muhiqat barakatu bai'ihima. Su masu saye da sayarwa, da mai siya da mai sayarwa, suna da zaɓi kafin su rabu. A wata riwayar, hatta ya tafarraqa, har sai in sun rabu. Abinda ake nufi, aran ma nawa za ka ce wayata?
Na'am.
Ba ni miliyan 2.
Yawwa.
Ka siya?
Eh, na saya.
To ya siya. To karɓi. Ka siya?
Eh.
Ka siya? Ka siya ko?
Eh, misali.
A wai misali. Wai misali wai. To aran ma ya ce ya siya a misali. Wallahi yau da na ci kuɗi a gane. Allah ya so da sai na sa kai ta jawo ayoyin cika alƙawari. To kaga idan ya ce ya siya, to sai yanzu mai gabatarwa sai zo sai muka rabu.
Eh, na.
Na tafi ya tafi. To kasuwanci ya kullu. Aran ma bai isa ya ce malam ashe tsohuwar waya ce ka sayar min ita miliyan 2 ba, bai isa ba.
Na'am.
Shine malam ya tafarraka ko hatta ya tafarraka. Wan aw tafarruq bil abdan. Rabuwa ne da magana ko rabuwa da gangan jiki.
Na'am.
To sai duka malamai sun faɗa. Wasu suka ce rabuwa ne bil aqwal.
Na'am.
Yanzu muna magana kasuwanci mun gama, sai kawai na ci gaba da jan aya ina fassarawa yana kawowa, kaga mun gama wancan magana. To tafarraqna bil aqwali kenan. To ciniki ya kullu a dole.
Na'am.
Ko kuma a tafarruq bil abdan, rabuwa da gangan jiki. Shi yasa aka samu cikin sahabbai idan sun yi kasuwancin, in sun zo rabuwa sai wani sai ya tashi sai ya canja wuri. Ma'ana suna fassara hadisin at-tafarruq bil abdan. Kuma za Allah ya ce in sun rabu, idan suka yi gaskiya, kaga maganar gaskiya a cikin kasuwanci kenan. Duk ɗan kasuwan da baya gaskiya a cikin kasuwarsa, Allah yana cire albarka ne a cikin kasuwancin shi. Wa bayyana, kuma lalle mutum yayi bayanin inda aibu ko da wata matsala, yayi bayanin gaskiya a cikin kayan da yake sayarwa. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, burika lahuma fi bai'ihima, Allah zai musu albarka. Amma wa in kadaba, in suka yi ƙarya, wa katama, sai suka ɓoye aibu, muhiqat barakatu bai'ihima, ana shafe albarkar kasuwancin su gaba ɗaya. To kaga wannan sifa, duk ɗan kasuwan da yake so ya haɓaka yayi albarka, to ya zama mai gaskiya, mai cika alƙawari, banda algushi, banda ainihin wato albai'u ala bai'ul akh, ciniki akan cinikin wani, husnul mu'amala da kuma da'awa. Na so da lokaci ne bayanin daurin 'yan kasuwa wajen da'awa. Malamai suka ce yanda 'yan kasuwa masu da'awa, akwai attujjaru du'a, 'yan kasuwa kuma masu da'awa. Asalinsu 'yan kasuwa ne, amma sun shigar da da'awa a cikin kasuwancinsu. Irin yadda suka yada musulunci ya fi yanda addu'atu attujjar suka yada. Me bambanci a attujjaru du'a da kuma addu'atu tujjar? Akwai bambanci. Attujjaru du'a asalinsu 'yan kasuwa ne, to sai suka ci gaba da yin da'awa, suna kasuwanci suna da'awa. Hanyoyi da yawa na yin da'awa a cikin kasuwanci, ba lokaci. To akwai kuma addu'atu attujjaru, asalinsu masu da'awa ne, amma sun sirka kasuwanci a cikin da'awa. Suna da'awa shine primary assignment ɗinsu, amma kuma suna yin da'awa. To yanda 'yan kasuwa masu da'awa suka yada musulunci ya fi yawa da yawa da yawa da yawa sama da yadda masu da'awa kuma suka shiga kasuwanci suka yada musulunci ta hanyar kasuwanci. Ko haɗawa ba za a yi ba. Samari ku yi kasuwa, samari ku yi sana'a. Allah ya muku albarka, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, Allah ya tashe mu lafiya. Kai kuma na san zubo ka aka yi, sai ka zo ka kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بارك الله فيكم، أحسنتم. Jama'a, takbir. Kwai ne. التكبير.